Barka da zuwa tashar tsakar gida. Rikicin 'yan TikTok Maizol da Suddenly ya kai ga ɗaukar 'yan daba tun daga Saudiya. Wani rikici da ya ci ya cinyewa tsakanin wata mazauniyar Saudiya mai suna Maizol da wata 'yar Kano mai suna Suddenly a dandalin TikTok ya ɗauki hankali bayan da wani sautin murya ya fito na ɗaya daga cikinsu da ke niyyar ɗaukar haya 'yan daba su lakaɗa wa ɗaya dukan kawo wuƙa. Kamar da labari ya zo, tsawon lokaci waɗannan mata ke faman zage-zage ga juna da ikirarin tona wa juna asiri, wanda har abin ya fara gundaran mabiyansu. Sai kwatsam a jiya Suddenly ta wallafa wani saƙon sautin murya na abokiyar hatsaniyar ta mazauniyar Saudiya mai suna Maizol, kan yadda ta ɗauki haya 'yan daba su yi mata duka, su rubuta mata Saudiya da aska, su kuma yi mata bullan bare-bare a fuska.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To magana dai ta zo ƙarshe in dai so delete. Gashi nan an gama magana da 'yan daba, sun ce a ba su 60,000, amma ni na ce su rage mana, su yi mana a 50,000. Za a ba su 20,000 yanzu su fara ƙaddamar mata. In suka turo mana da bidiyo aiki ya yi kyau, sai a cika musu 30,000. Yanzu ku fito a yi magana. 50 riyal riyal za a haɗa. Idan ma mun yi yawa bai kai haka ba. Yanzu duk wacce take da contribution ta ɗaga hannu magani. Yanzu magana 20,000 ɗin ba sai an haɗa ba, mutum ɗaya ma zai iya bayarwa a tura musu fara kuɗin aiki. Amma yanzu duk wanda yake da sa hannu a ciki, wanda zai ba da contribution ɗin shi, ya ɗaga hannu magani. Muna nan muna jira daga nan zuwa ƙarfe 10 mu gani da wa da waye suke shiri, mu gani, mu ga nawa za mu haɗa. Idan kuma ba wanda yake da niyyar yi, to sai mu gani wanda bai.
Wallahi Allah na rantse ma da Assama da Affan, wallahi wallahi idan so suke a cire kunnuwanta, na rantse da Allah sai an cire. Ballantana wannan ɗan ƙaramin aiki, duka ne fa da gora fa, a rubuta mata Saudiya a bayanta, a mata ballan abatta. Ba shi ba ne ba, shi ne fa abin da ya fi komai sauƙi a fa. Ba wai kashe ta fuskaci a ba fa, kuma sun ce ba sa so a mata faɗi. Abban aiki ne fa wannan mai sauƙi, amma har suke tuna ai da Allah idan ba za su yi aikin nan ba kawai su bar shi Affan.
Ma haka za a yi. Yanzu account ɗinsu za a saka, account ɗin shi zai ba mu mu saka mai 20,000 ɗin nan. Yanzu zan je gidan aikin Turai insha Allah in karɓo. Yauwa. Ni ma nawa gobe zan sa aje a yi min transfer daga Najeriya a sa ta inbox. To.
Dandalin TikTok na cigaba da zama dandalin jan magana da zubda mutunci ga 'ya'ya mata Hausawa har ma da wasu mazan, inda ɗaiɗaiku ne ke abin da ya dace a dandalin. Ko a kwanakin nan sai da aka dinga maganganu na nuna rashin jin daɗi kan yadda jarumin shirin Labari Na, wato Maryam Waziri, wacce aka fi sani ta Laila a cikin shirin, da wani sautin murya na barkwanci da ƙarshen sa ya ƙare da ashariya mara daɗi.
Hello, barkanka da haka yallaɓai.
Ba wani barka da haka, kuɗi ne aka turo yanzu 20,000, ba nawa ba ne ba, ku dawo da su.
Kan da kana yallaɓai.
Ba wani
Account number kan tura maka.
77.
77.
33.
33.
59.
59.
01.
01.
Mubarak Muhammad.
A'a yallaɓai, ai bashi ake banka dubu
To ai ban ce ba kwa bi na bashi ba, zan biya ku idan wannan ba kuɗi na ba ne ba, kuɗin wani ne. Idan aka turo kuɗi na sai kuɗi ba, kuma kun san wannan ba kuɗi na ba ne, ba zai yiwu ba, wallahi sai kun dawo min da kuɗi na.
Ai wannan tsarin banki ne zaniya.
Na zame tsohuwa ɗan tofi.
Ai wannan doka da ka'idan banki.
Durun wasan central.
Sai dai duk da haka wani abin idan aka duba abubuwan da Turawa da 'yan kudu ke yi a dandalin, za ku san namu duk da hakan da ɗan sauƙi. Domin ko a kwanakin nan an yi wata gasa ta waƙa wani mawaƙi mai suna Joeboy da yi wa laƙabi da alcohol, wato barasa, inda matasa ke kurɓa abubuwa masu hatsari suna zubawa a jikinsu da fuskarsu, irin su giyar, manja, miya, Dettol, Hypo da sauran abubuwa da za su iya musu illa, suna yi suna bin waƙar. Wani labarai sun tabbatar da wasu da dama sanadin wannan gasa sun kwanta a gadon asibiti, ciki har da wata budurwa da ta kurɓi Dettol. Da fatan Allah ya kyauta.